Hudhaifa, hadis Sahla bintu Suhail ‘yar matar Abu Hudhaifa ce. Abu Hudhaifa ɗaya daga cikin makarantar Alkur'ani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin almuhajirun da suka haddace Alkur'ani. To ya akwai Salim da ya taso a gidansa, Salim maula Abi Hudhaifa, da ɗansa ma ake cewa, sai da ayar tabanni da ta sauka da aka haramta tabanni ya zamanto ake ce masa maula Abi Hudhaifa, da Ibnu Abi Hudhaifa ake ce masa. To ya kasance yana shiga cikin gidan tun yana ɗan ƙanƙani, ta taso da shi, a gabanta ya tashi, a gabanta ya tashi. To yanzu ya ɗan soma gemu kuma yana shiga gidan. Sai ta ce ya rasu, sai ta ce ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce na ga yanda Abu Hudhaifa yake kallon Salim, yana ganin ɗan saurayi yana shigowa gidana, wato da gemu, ya soma gemu, kuma yana shiga ya san ba ɗana ba ne, kuma zai shiga ya same ta kamar yadda zai shiga ya samu mahaifiyarsa. To shi ita kuma ta riga ta saba da shi akan cewa tun yana yaro ta taso da shi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata arbi'ihi khamsa rada'atin tahrimi alaihi, tahrumi alaihi, ki shayar da shi wato shayarwa sau biyar, tahrumi alaihi, zaki haramta gare shi. Sai ta shayar da shi sau biyar, shikenan yake shiga wajensa. To sai Aisha radiyallahu anha sai ta riko da wannan, idan tana so wani ya rinka shigowa wajenta ko da ba ta cikin hijabi, sai ta tura shi wajen ɗaya daga cikin 'yan uwanta mata su shayar da shi, sai ya rinka shiga wajenta. Sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yarda da ita ba, suka ce a'a, wannan ruksa ce aka yi masahla, saboda haka ba za su mayar da ita akan, ba za su ɗauke shi ka'ida ba. Amma ita Aisha akan haka ta tafi radiyallahu anha. To kuma sauran malamai ba su riko da wannan ba, illa abin da na gani Ibn al-Mawwaz cikin malaman Malikiya ya ce da mutum zai riko da wannan hadisin, abin da ya shafi hijabi, abin da ya shafi hijabi to ba zan aibata shi ba, amma shi ma ya bar wannan ahabbu ilayya, tunda ai abubuwan muharramancin suna da yawa ko akwai hijabi, akwai halwa, akwai tafiya, akwai aure. Yace to akan hijabi kawai ai riko da hadisin Sahala akan cewa idan mace wanda ya idan wani babba namiji ya sha nonon mace ko ya sha nonon yar uwarta ko ya sha nonon yarta, zai zama to muharrami a gare ta. In wajen hijabi ne ya ce to ba zan aibata shi ba, duk da yake na fi so ya bari. Bayan wannan kamar ra'ayin Aisha ya ɗauka, amma ba ga baki ɗaya ba, amma shi ma ya ƙayyade shi ne, tunda ita kanta na Aisha radiyallahu anha wa ardaha ai a wajen hijabin ne kawai tana ba shi daman ya shigo mata a bisa wannan ka'idar, ba wai akan cewa tana ba shi hukuncin muharram.